Yau Alhamis, 23 ga watan Afrilun shekarar 2026, inda a duk ranar Alhamis kasuwar Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe a arewa maso gabashin Najeriya ke ci. Za mu leƙa kasuwar Tudu, sannan kuma za mu leƙa kasuwar Tudu a garin Bakori, jihar Katsinan Najeriya, da kuma kasuwar Giwa, jihar Kaduna. Ga yadda farashin ya kasance a mabambantan kasuwanni, inda a yau ake sayar da buhun masara naira 29,000 zuwa 28,000 zuwa 30,000 a Bajoga. A Bakori buhun masaran an yi naira 29,000 zuwa 30,000. A kasuwar Giwa, jihar Kaduna, naira 27,000 zuwa 27,500. Gero a kasuwar Bajoga a yau naira 30,000 zuwa 31,000. A kasuwar Bakorin jihar Katsina naira 42,000 zuwa 44,000 buhun na gero. A kasuwar Giwa naira 40,000 zuwa 41,000. Dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshoba kuwa a kasuwar Bajoga naira 19,000. Sannan akwai nau'ukan dawan da suka zarta haka, domin dawa tana da nau'uka mabambanta. A kasuwar Bakori dawa naira 29,000 zuwa 32,000. A kasuwar Giwa naira 28,000 zuwa 30,000. Wake fari a kasuwar Bajoga a yau naira 65,000 zuwa 70,000. A kasuwar Bakori naira 75,000 zuwa 82,000. A kasuwar Giwa, jihar Kaduna, waken naira 78,000 zuwa 81,000. Shinkafa mai tsaba a kasuwar Bajoga naira 30,000 zuwa 25,000, wato wacce ba a zazzaɓe ba kenan. Shinkafan a Bakorin jihar Katsina naira 35,000 zuwa 40,000, domin tana da nau'uka mabambanta. Sannan shinkafa tsaba wacce aka jara a Bakorin jihar Katsina buhun naira 87,000 zuwa 95,000. Okoro a kasuwar Bajoga a yau naira 7,000 zuwa 10,000. Kalwa a kasuwar Bakori naira 80,000 sabuwa kenan. Tsohuwar kalwa kuwa naira 100,000 a kasuwar Bakori. Baffa Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin jin halin yadda kayayyakin abincin ke ciki a kasuwannin tudu a sassa daban-daban. Yaya farashin kayayyakin abinci yake a yankunanku? Sai mun ji daga gare ku.